إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 254 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Muna cikin babi da yake magana akan annahi an tatawwu ba'da al-iqama. Babin da yake magana akan idan an tada iqama ba a wata sallar nafila, wato haramun ne mutum yayi sallar nafila bacin an tada iqama. Yau 21 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a shekara ta 46 bacin 1000, yau 23 ga watan 11 watan Nuwamba shekara 2024. Malik ya kawo hadisi ta wajen ma'aikin sallam wanda ashabu sunan suka rawaito, idza uqimatis salah la salata illa al-maktuba. Idan aka tsaida iqama, ladan ya zo ta da iqama, ladan baya ta da iqama sai ga liman. Idan ya ta da iqama to ba wata sallah sai sallar da take ta wannan ta da iqamar da aka yi. Imam Shaukani ya kawo dalalatul hadith, ya ce innahu la yajuzu ash-shuru' fi an-nafilati inda iqamati salati min ghairi farqin bayna rak'atay al-fajr wa ghayrihima. Cewa lallai idan aka tada iqama bai halatta mutum ya fada ya ko ya fara yin nafila, ko wace nafila ce, sawa'un rak'atay al-fajr ce ko kuma wata sallah. To a bisa wannan batu malamai suka yi saɓani saɓani har guda tara. Wancan sati mun faɗi guda uku, to yau za mu ɗora akan na huɗu. Ƙauli na farko shine inda aka samu karaha, wato makaruhi ne mutum ya fara nafila bacin liman ya fara sallah ko an tada iqama. Wannan ƙauli ya zo daga wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ɗansa Abdullahi dan Umar, tare da cewa akwai saɓani a ciki, kuma ruwaya ce ta Abi Huraira. Sannan a cikin tabi'awa akwai Imam Nakhai da Muhammad bin Sirin da makamantansu. Sannan ruwaya ce har ila yau ta Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahuya, duk sun faɗi wannan ra'ayi. Ƙauli na biyu shine la yajuzu mutlaqan, bai halatta ba. Wannan ƙauli an nasaba shi zuwa ga zahiriya, duk da cewa za mu ji ra'ayin zahiriya da ƙarshe. To suna ganin bai halatta mutum ya tada sallah, kabbara sallah bacin an tada iqama. Ƙauli na uku shine ce la ba'asa, babu laifi da mutum ya yi sallah wato nafila idan liman ya fara sallah ko idan an tada iqama. An rawaito wannan ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud, sannan an rawaito daga Masruq da Ata da makamantansu da Hasan Basri da Mujahid, duk sun faɗi wannan ra'ayi. Har suka ba hujja da hadisin da yake wato akwai ziyada a ciki, wanda yake ziyada kuma munkara ce, a baki ce, malamai suka watsar da hadisi. Shine idza uqimatis salah fala salata illa maktuba illa rak'atay as-subh. To idan an tsaye da sallah babu wata sallah da take wajiba sai wannan ta farillar, sai kuma rak'atay al-fajr. Kaga an tsame rak'atay al-fajr a shawar nafilfili da ake. To wannan hadisin bai inganta ba. Za mu ci gaba da kauli na huɗu. Malam ce a qaulur rabi, kauli na huɗu shine at-tafruqa, wato bambancewa baina an yakuna fil masjid, tsakanin mutumin da zai sallar yana cikin masallaci ne ko kuma kharijahu yana waje, wa baina an yakhafa fautar raka'atil ula, da kuma cewa idan ya kasance yana tsoron idan yayi kabbara ya raka'a guda biyu zai rasa raka'a ta farko, to lallai kada yayi. Amma idan ya san zai dungura kenan, dungur sunan mutum ya dungura ya tashi ya raka'a biyu, liman yana raka'a ta farko, to suna gani babu laifi mutum ya haka. Wannan kauli ne na Imam Malik, kamar da zo a cikin Mudawwana Al-Kubra mujallal shafi na 124, ya zo a cikin Tamhid da Ibn Abdul Barr mujallal shafi na 210, ya zo a cikin Al-Muntaqa lil Baji mujallal shafi na 227. So abin da suka duba, sun kalli raka'a ta farko muhimmancin ta. To muddin za ka yi nafila guda biyu a wajen masallaci ba a cikin masallaci ba, saboda idan an yi a cikin masallaci an shiga hurumin liman. Duk sallar da mamu zai a cikin masallaci, muddin liman na sallah an shiga hurumin. To wannan bai halatta ba. Ko da irin masallaci ne na bakin titi, kamata yi inda ilimi mutane su zauna a waje in ba su bi sallah ba.
Sai liman ya idar sannan su shigo su sallar su, kan matafiya alal misali. Matafiya Allah ya bashi ruksa, rangwame, huɗu ta koma biyu, to yana so ya samu wannan ladan da rangwamen. To idan ya shiga ya bi liman, cikawa zai. To yana so ya wannan, to bai kamata ya shigo liman yana cika farilla ba, kai kuma ka zo ka ce za ka yi ƙasar kana tafiya. Wannan za ga mafiyan mutane suna a hanya, kuma wannan saboda rashin karatu ne ke jawo irin wannan. Za mu zo mu ji fa'idar wannan bayani, me yasa ba a so mutum ya shiru ya fara nafila bacin liman ya kabbara ko kuma an tada iqama, insha Allah. Malam ya ce faqala, sai ya ce idza kana qad dakhala al-masjida, idan mutumin ya shigo cikin masallaci, falyadkhul ma al-imam. Kawai mutum ya shigo masallaci bai raka'atul fajr ba, duk da muhimmancin ta, khairu min ad-dunya wa fiha. Mutum yana so ya a masallaci amma liman ya fara sallah, to falyadkhul ma al-imam. Ban ta da wannan, lallai ya shiga tare da liman ya sallah asuba. Wala ya raka'ahuma, inji Imam Malik, kada ya sallace su, ya'ni raka'atul fajr. Wa in lam yadkhul masjid, in kuma ya tsaya a wajen masallaci bai shigo cikin masallaci ba, fa in lam yakhaf an yafutahu al-imam bi raka'a, idan ya kasance limamin yana jan dogon sura, wannan adatan kaga wasu limamai masha Allah sallah asuba suna jan karatu mai tsawo, to babu laifi in kasancewa za ka samu raka'a ta farko, to falyarka kharijal masjid, ya salla a wajen masallaci ya raka'a guda biyu, ya shigo cikin masallaci. Wa in khafa an tafutahu raka'atu ula, amma idan ya ji tsoron cewa ko da ya raka'a guda biyun nan a waje bai samu ta farko ba, to lallai falyadkhul wa yusalli ma'ahu, ya shiga ya salla tare da liman. Amma bai ba mu labarin cewa idan ya sallar tare da liman raka'atul fajr wanda Imam Malik da Malikiya ba sa ganin a yi sallah bayan sallah asuba, shi yasa ya tsaya. Qauli na biyar, alqaul khamis, annahu in khashiya fawtar raka'atayn ma, idan mutum ya ji tsoron cewa zai rasa wannan raka'o'i guda biyu gabaki ɗaya, wa annahu la yudriku al-imam, sannan ba zai riski liman ba, qabla raf'i min ar-ruku'i, kafin liman ya dago daga ruku'i, fi thaniya, a raka'a ta biyu. Nan sai suka sake sullabewa, suka bar raka'a ta farko suka tafi ta biyu. To haka mutum duk abin da yake yi ya zo samu liman yana an kabbara sallah, tunda ba raka'a ta farko suke targeting ba, raka'a ta biyu suke targeting. To mutum zai iya raka'a guda biyu kafin a zo ta biyu. Shine suke cewa wa annahu la yudrik al-imam qabla raf'ihi min ar-ruku'i, ba zai riski liman ba kafin liman ya dago da ruku'i, fi raka'ati thaniya, a raka'a ta biyu, dakhala ma'ahu. Kaga wannan an sake ba mutum fili isasshe wanda zai yi raka'a sa guda biyu ya gaggawa, da liman ya raka'a ta farko bai damu ba, sai ya sake miƙewa, liman ya jawo sura, sannan ya shiga ruku'u. To mutum sai ya gaggawa sai ya taske shi kafin ya dago da ruku'u. In ba haka ba ne, wa illa falyarka'uhuma, in dai zaka samu dama ka sami ruku'in nan na raka'a ta biyu, to ba laifi. In ko ba haka ba ne, ba zai yiwu ba. Yani raka'atul fajr, sai raka'atul fajr, wa illa farka'uhuma kharij al-masjid. Su ma suka ɗauki ra'ayin kai sallah a wajen masallaci ba cikin masallaci ba. Thumma yadkhulu ma al-imam, sannan ya shiga ya sallah tare da liman, wa huwa qawlu Abi Hanifa, wannan shine qawli na Abi Hanifa an-Nu'man. Ka duba al-Binaya fi Sharh al-Hidayah, mujallal nabi, shafi na 682 zuwa 86. Abu Hanifa da mutanensa, wato ashab ɗinsa, haka Ibn Abdul Barr, Abu Yusuf ya rawaito a cikin Tamhid, mujallal shafi na 208. Wa hukiya anhu, an rawaito daga Abi Hanifa har ila yau aidan nahwa qawli Malik, irin makamancin maganar Malik, Imam Malik, da yayi maganar target raka'a ta farko ba ta biyu ba. Wa huwa alladhi hakahu al-Khattabi, shine abin da Imam al-Khattabi ya rawaito a cikin Ma'alim Sunan, jallabi shafi na 77 zuwa 78, mukhtasaran, a taƙaice. Wa huwa muwafiqun lima hakahu anhu ashabuhu, wannan kuma ya dace da abin da ashabu Abi Hanifa suka rawaito daga gare shi. Wa hakan Nawawi, Imam an-Nawawi shi ma ya kawo wannan batu a cikin Majmu' lin Nawawi, mujallal na 3, shafi na 550, anhu, ga Abi Hanifa, mithl qawl al-Auza'i, irin maganar Auza'i wanda za mu karanta nan gaba. Al-qawl as-sadis, qawli na shida, annahu yarka'uhuma fil masjid. Ka wannan sun yi sassauci, ba su duba wannan hadisin ba da ya faɗa. Hadisi mai zafi da ya faɗa. Wannan ya kamata a ce an duba. Idza uqimatis sala, idan aka tsaye da sallah, fala salata illa al-maktuba, ba wani sallah sai wacce take ta farilla a lokacin. To sai suka ce me yarka'uhuma, Ya halatta mutum ya zo da raka'atul fajr fil masjid, a cikin masallaci, illa an ya khafa fautar raka'atul akhira. To nan sun tafi irin magana ta Abi Hanifa, sai dai yi tsoron zai rasa raka'a ta biyu ta ƙarshe. Fa amma raka'atul ula, amma raka'a ta farko, falyarka wa in fatatu, ba komai inda raka'a ta farko ce ta wuce ka, ka shigo kai raka'a guda biyun ka ta farko ta wuce, amma lalle ka kalli ta biyu. Wannan shine kaulan Auza'i, kaga irin maganar Abi Hanifa kenan. Wa Sa'id ibn Abdul Aziz, da kuma Sa'id ibn Abdul Aziz, in ka duba Al-Awsat ibn al-Munzir, mujallal na 5, shafi na 233. Haka Imam Nawawi ya kawo wannan ruwaya a cikin Majmu' nasa, mujallal na 3, shafi na 550, an Abi Hanifa wa ashabihi kama taqaddam. Kauli na bakwai, yarka'uhuma fil masjid wa ghairihi, ya halatta mutum ya raka'atul fajr a masallaci ko kuma ba a masallaci ba, musamman idan mutum gidansa kusa da masallaci ne, yana jin kiran sallah, to yaji an tada iqama, zai iya a gidansa raka'atul fajr ko ya zo masallaci, illa idza khafa fautar raka'atul ula, sai dai in ji tsoron ba zai samu raka'a ta farko ba. Wannan an kuma irin maganar Imam Malik, shine kauli na Imam Thauri, Sufyan Thauri, kuma an hakaito shi daga Ibn Abdul Barr wanda ya faɗa a cikin wato at-Tamhid ɗinsa, mujallal na shafi na 208. Yace huwa mukhalifun lima rawahu at-Tirmidhi fi sunani. Wannan kuma shine sabanin abin da Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, mujallal shafi na 284, ga Imam al-Auza'i. Kauli na takwas shine na biyun ƙarshe, annahu yusallihima wa in fatathu salatul Imam. Babban magana, su ba su kalli ma darajar hadisin ba da kuma faɗan da yi, sai mutum ya sallaci raka'a ta al-fajr ko da ya rasa sallah ma tare da liman. Kaga bai kamata a ce wato nafila ta danne farilla ba. Shi sa wannan ba su da hujja a ciki. Idza kana al-waqt wasi'an, sai suka duba matsala ta usul fiqh, wato al-waqt al-muwassa, lokaci mai faɗi, lokaci isasshe. Kamar ita ce matsalar da mutumin da ya mutu a lokacin azhar ko bai sallace ta ba, shin Allah zai kama shi ko Allah ba zai kama shi ba? Akwai mutumin da kuma ya mutu bai azhar ba lokacin da azhar din ya fita. Sai suka ce mutumin da ya salla azhar ko la'asar bacin lokaci ya fita, Allah ya ɗauki ransa, bai sallaci lokaci, bai sallaci sallar ba, to Allah zai masa hukuma. Amma mutumin da Allah ya ɗauki ransa a lokacin da zai iya wannan sallar bai ba, amma lokacin bai fita ba, saboda waqt muwassa ne, lokacin yana da faɗi, to insha Allah Allah ba zai kama shi da laifi ba. Allah kai mana afwa. Shine suka ce game da wannan, wato idza kana alwaqtu wasi'an. Ibn Jallab ne ya faɗa daga cikin Malikiya, kamar da Imam al-Qurtubi ya rawaito a cikin Al-Mufhim, mujallad shafi na 350. To wannan batu nasu la dalila lahum, ba su dalili a bisa wannan matsala. Kauli na ƙarshe, annahu idza sami'a al-iqama, muddin mutum ya ji iqama, lam yahillu lahu ad-dukhul, bai halatta ba mutum ya shiga ya fara yin rak'atayil fajr, wala fi ghairihi ma, ko wata ko inda ba, ko ce dai tahiyatul masjid. Kasa akwai masu kankan ba fiqhun sa bai ishe shi ba. Tunda ji hadisin idza dakhala ahadukum masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, to dai liman ma yana sallah yake zai rak'atayil fajr, ai ga son masallaci. Kaga ya manta da muhimmancin sallar farilla da darajarta, wacce idan aka ce idan mai guri ya zo sai mai tabarma ya nade. To mallam ya ce kowace ce ba kowace sallah ce, sawa'un kana fil masjid aw kharij, sawa'un mutumin yana cikin masallaci ne ko na wajen masallaci. To wannan yana wajen masallaci ya danganta da gidan da yake da kusa da masallaci, yana jin kiran sallah. Amma mutumin da bai je ta da iqama ba, babu laifi a kansa. Ko da loud speaker sai aka ɗauke wuta, sai aka tare bai sani ba, sai tashi ya raka fajr, babu laifi a kansa. Amma mutumin da yake jin kiran sallah da loud speaker ko babu, to lallai bai kamata ba ya tada sallah raka'atul fajr muddin an tada iqama. Fa in fa'ala, idan ya aikata haka, faqad asa, ya saba wa Abul Qasim, ya saba ma aki sallallahu. Wa huwa qawlu ahli adh-dhahir, wannan shine qawli na ahli adh-dhahir wanda ya dace da irin qawli na biyu da muka ambata a cikin wannan matsala. Malaki da qalahu Ibn Hazm, Ibn Hazm ne ya rawaito wannan batu a cikin al-Muhalla, mujallali na 3, shafi na 105, an Shafi'i, daga Imam Shafi'i. Yasa ce Imam Shafi'i akwai da riwaya, akwai riwaya sa ta jamhur karaha, mun ga riwaya sa mai ƙarfi a nan. Wa an jamhur salaf, sannan Imam Shafi'i shi ma ya tafi da mafi yawan wato as-salaf, kamar da Ibn Hazm ya faɗa, duk da cewa salaf ɗin nan akwai wanda suka tafi karaha, akwai wanda suka tafi kuma zuwa ga cewa jawaz, kamar Ibn Mas'ud da makamantansu. Wa kaza qala al-Khattabi, haka Imam al-Khattabi ya faɗa A cikin Ma'alim Sunan, mujallabin shafi na 78. Sannan wa hakal karaha ane ash-Shafi'i wa Ahmad. Sannan shi Imamu al-Khattabi ya rawaito cewa makaruhi ne a wajen Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Shine matsala ta farko ko saɓani na farko da muka ɗauka, sai suna ganin makaruhi ne. To amma lafazin in ka kalle shi, idan akwai mata sala fala salata illa maktuba, abu ne jajirtacce, baya buƙatar sassauci, doka ce. To Imamu Shafi'i ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi makaruhi, kuma ya tafi zuwa ga ra'ayin bai halatta ba ma, duk mutumin da yayi faqad asa, ya saba wa umarni da aka bayar. Malai cewa haka al-Qurtubi fil Mufhim, Imam al-Qurtubi ya rawaito a cikin al-Mufhim mujallabi shafi na 350, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah wa ahli zahir, annaha la tan'aqidu salatu tatawwu aw la tan'aqidu salatu tatawwu'in fi waqti iqamati al-fariida. Cewa kwata kwata ma sallar ba ta kulluwa, ba ta yiwuwa in ma mutum ya yi shi ne ahli zahir. In liman ya kabbara ya fara farilla, mutum yanzu zai sallarsa a masallaci, an yi shirme, ba shi da komai. Yace wa hadha alqawlu, ya ce kaga wannan batu, inji Imamu Shaukani, zai tarjihi. Daga cikin fa'ida wannan littafi, zai rajjaha maka. Idan ka maka sabanin malamai guda tara kamar da muke gani, to ba zai bari ka fita haka ba, sai ga maka ra'ayinsa da ijtihadinsa. To idan ka ga ra'ayin yayi maka, sai ka ɗauki ra'ayinsa. In bai maka ba, kana da wasu hujjojin, sai ka bar ra'ayinsa ka ɗauki abin da ka ga yafi maka daidai. Yace wa hadha alqawlu, wannan batu da aka ambata, huwa zahir, shine fi bayyana, yafi dacewa da hujja. In kana al-muradu bi iqamati salati al-iqama, idan ya kasance abin da ake nufi tsaye da sallah ita ce al-iqama nan da muka sani, ai an tada iqama, yadda Bahaushe zai ce maka an tada iqama, haka ba yana nufin kiran sallah ba. Idan ce maka an tada iqama, ba yana nufin liman ya kabbara ba. An kabbara sallah daban, an tada iqama daban. Yace allati yaquluha al-mu'adhdhin, wanda ladan ne ke faɗa. An san ladan shi zai zo ya tada iqama. To idan wannan ake nufi inda iradar salati, a lokacin da ake so a yi sallah, wa huwa al-ma'ana al-muta'arif, shine ma'anar da kowa ya sani. La salata idza uqimat as-salat fala salata illa maktuba. Kana zuwa kaji ladan ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, to duk nafila ka aji. To wannan shi ra'ayin Imam Shaukani, kuma insha Allah shine fi dacewa. Imam al-Iraqi shi ma ya faɗi wannan ra'ayi, wa huwa al-mutabadar ila dhihn, da shine abin da in kaji an faɗa idza uqimat as-salat, an tsara sallah ko an tada iqama, shi lafazin da zai zo cikin kwakwalwarka a cikin wannan hadisi, wato lada ne zai tada iqama. Yace wal ahadith al mazkuratu fi sharh al hadith alladhi ba'da hadha tadullu ala dhalik. Haka hadisan da suka zo a cikin sharhin wannan hadisi suna nuna a bisa wannan batu, illa idza kana al muradu bi iqamati salati fi'luha kama huwa al ma'na al haqiqi. Yace sai dai idan an ce kuma iqamatu sala, tsaye da sallar, bi ma'ana liman ya shiga cikin sallah kenan. Aqama sala, aqama al-imamu salata, liman ya tsaye da sallah, haka bi ma'ana liman ya kabbara. Wannan ma'ana ce ta hakika, baka bai wayan ka ce ai ladan ne tayar. Tabbas ladan ya tayar, amma aqama al-imamu salata, iqama ita ce ake nufi a nan. Aminu qawluhu ta'ala, shi fa tabaraka wa ta'ala, alladhina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah. Kaga idan ba za ka kalli mutanen da ladan ya tada iqama ba kace yuqimuna salata, ba su fara sallah. Zai yiwu ladan ya tada iqama, liman kuma bai gama shiri ba, sai an jira shi. To suka ce sun fara sallah? A'a, su fara sallah ba. Shi sun fara sallah su ne waɗanda suka kabbara haram. Yace fa inna wala karaha, ya ce ba makruhi ba ne fi fi'lin nafilati inda iqamatul mu'azzin. To idan ya kasance ma'anar abin da ake nufi idza uqimatus sala, idan liman ya kabbara ne, to babu laifi idan ladan ya tada iqama mutum ya nafilar raka'a, tunda ba shi ake nufi ba, qabla shuru'i fi salat, kafin liman ya fara sallarsa. Yadda cewa da wuya ka samu an tada iqama liman ya zo ya minti ɗaya ya tayar ba, sai wata matsala aka samu. Alal misali, an tada iqama wani zo zai musulunta, ko kuma a samu wata matsala a cikin masallaci, Allah kiyaye, wanda zai ja hankalin liman sallar ba ta yi akan lokacin da ake so ba, ko a ce lasufika ta ɗauke, ko kuma an ɗauke wuta sai an jira an kunna inji, saboda mutane da dama suna dogaro da lasufikan masallaci. To ga irin wannan za a jira har sai an kunna inji ko an yi wani abu da an gyara, sannan a ci gaba da sallar. Mala cewa idza kana al-muradu al-ma'na al-awwal, idan ma'anar ta farko ake nufi, idza uqimat as-salat, idan ladan ya ce Allahu akbar ya fara tayarwa, Yace fa hal muradu bihi, shin abin da ake nufi da shi al faragu min al iqama? Idan ladan ya fara ta da iqama, yaushe ne haramcin yake farawa? Idan ya fara ko idan ya zo ƙarshe? Ban magana. Yace li'annahu hina idhin yashra'u fi fi'l as-salah, yashra'u fi fi'l as-salah, saboda idan ya gama ba abin da za a yi, ba za a jira kuma sai sallah. Awal murad, ko kuma abin da ake nufi a shuru'ul mu'adhdhin fil iqama, ladan na fara iqama. Malai ce qala al-Iraqi, Iraqi ya ce yahtamilu an yuradu kulla aw kullam min al-amrayn. Yace zai iya duk abu biyun ake nufi. Ladan daga ya ce Allahu akbar ya fara daga Allahu akbar, Allahu akbar, to kuma ya gama duk tafiyarsa da. Yace wa zahir anna al-murad shuru'ahu fil iqama. Yace amma abin da ya bayyana a cikin wannan hadisi, idan uqimat as-salah, idan ladan ya fara ta da iqama, farawar ba gamawa ba. Yatahayya al-ma'mumuna, saboda mamu su shiri da idraki tahrim ma al-imam, dan su shirya su haɗu tare da liman ai kabbara harama tare da su. Shine amfanin ta da iqama. Malaka ce mimma yadullu ala zalika, cikin abin da zai nuna wannan magana ita ake nufi, wato idan ladan ya fara ba gamawarsa ba. Qawlu fi hadithi Abi Musa inda Tabarani, wanda zo a cikin wato Mu'jam al-Kabir da al-Awsat Imam Tabarani, ya zo a cikin Majma' Zawaid mujallad shafi na 75. Qala al-Haythami, Imam al-Haythami yake cewa wa rijaluhu mawthuquna, wanda suka rawaito wannan isnadin mawthuquna ne, thiqat ne, yaddaddu, hadisin bai da matsala insha Allah. An sallam ya ce an sallam ya ga rajulan, wani mutum, sallah raka'atayn fajr, ya sallah raka'atayn fajr a cikin masallaci, hina adhana al-mu'adhdhin yuqim aw ina akhadha al-mu'adhdhin yuqim, a yayin da wato ladan ya fara tada iqama. Hina akhadha al-mu'adhdhin yuqim, lokacin da ladan ya fara tada iqama, kaga hina akhadha, kaga bidaya kenan, farko kenan. Qala al-Iraqi, Iraqi ce wa isnaduhu jayyid, isnadin wannan hadisi mai kyau ne. Wa mithlu hadith Ibn Abbas al-ati, irin sa hadisin Ibn Abbas wanda za mu karanta insha Allah. Sai malam ga adati, kamar yadda Imam Shaukani yake in ya kawo magana akan ingancin hadisai, sai kuma ya fada cikin bayani game da ma'anar kalma. Yace qawlu, faɗin sa, fala salata, kaga na kira ce. Me na kira? Abin da bashi da alif da lami, alif da ba ce as-salata ba, ya ce fala salata. Yace yahtamilu an yatawajjaha an-nafyu ila as-sihhati aw al-kamal. Yace idan shari'a ta zo ta goge tabbacin sallah, tana kallon abubuwa guda biyu: ingancin sallar ake korewa ko kuma kamalarta. Idan aka ce ingancin sallah, babu sallah. La salata liman lam yaqra bi Ummul kitab. Wannan matsalar mun karanta ta akan a wajen magana wajen muhimmancin karanta Fatiha a cikin sallah. Sabanin malamai, la salata liman lam yaqra bi Ummul kitabi, babu sallah ga mutumin da bai karanta Fatiha ba a cikin sallah. Shin sihha ce, ingancin sallar ne babu? In ku babu ingancin sallah, babu sallah, saboda ba ta da inganci. Idan kuma kamala ake nufi, to haka mun mutum ne wato ya samu gibi, kamalarta ta samu tawaya, amma akwai inganci. Dama mutum ya sallah 100% ba zai yi ba, sai ma ake sallallahu alaihi wasallam. Da wuya mutum ya iya sallah 100%, a bashi 100% a cikin sallah, sai ka samu tawaya, sai an samu rashin kamal, rashin cika, amma wajen tsayuwar, ko wajen ruku'u, ko wajen sujuda, ko wajen addu'o'in da ake, ko wajen nutsuwa, ko khushu'i, ko duma'anina wanda rukuni ne na sallah, ko karatun, ko tuna Allah a cikin sallah. To mutum ya maka sallah ce ai shi sallah 100% yake, bai ji ya gani ba. In Allah ka samu dace. To saboda haka mana ya ce wannan saɓani ne akan wannan matsala. Yace wa zahir, amma abin da ya bayyana a cikin wannan hujjojin, tawajjuhuhu ila sihha. Da sallam cikin fada ya fada, idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba, hani ake so ka bari kawai. To kaga yana magana akan ingancin sallah ba kamalin ta ba. Yace li'annaha aqrabu al-majazain ila al-haqiqa. Yace saboda wannan sihha din shi kusantuwa zuwa ɗaya daga cikin majazi. Me majaz? Majaz shine a aro wata kalma a sanya ta ba a bagiranta ba, saboda wata karina ta hana ko ta hada su, shine majaz. Duk da cewa wasu malamai ba sa ganin ingancin majaz, saboda majaz in ya shiga guri yana ɓanna. A harshen Larabci yana tafiya, amma ya shiga cikin siffofin Ubangiji to sai ya ruguza, sai ya ɓata. Kamar ka ce sarki toron giwa, ko ka ce masa zaki, Kaga majazi ne, an karɓo, an aro wata siffa aka ɗora masa. Kan iyo ka ce sarki ba zaki ba ne, ba toron giwa ba ne. To shin ya halatta a shari'a idan an faɗi irin wannan agogi? Yace saboda lafazin as-siha majazi ne, majazi ne, shine aqrabu ila al-haqiqa, shi ba dacewa da haqiqa lafazin la salata illa al-maktuba. Wa qad qaddamna al-kalama fi dhalika, ya ce mun gabatar da magana a bisa wannan. Wala tanqidu salatu tatawwu, lallai sallah ta tatawwi ba ta yi ba ba da iqamati salatu maktuba, bacin in ta da iqama ta sallah wacce take ta farilla, kama taqaddama an Abi Huraira wa ahli zahir, kamar yadda Abi Huraira shi ma ya faɗa, kuma sannan ahli zahiriya suka faɗa. Kado Muhalla yanzu ta wato Ibn Hazm al-Andalusi, mujalladi na 3, shafi na 105. قال العراقي، إمام العراقي ya ce inna qawluhu, faɗin sa fala salata, da ma'ana ake tababar bacin an gama rikicin aka sake dawowa nan fala salata, saboda a nan faɗin yake. Wanda suka yi sassauci sun tafi kamal ne. Idan kamalin sala ne, mutum ba zai ibada kamalin sallah 100% ba. To haka ashe babu laifi idan liman aka tada sallah mutum ya raka su guda biyu, faɗan ba mai zafi ba ne. Amma idan aka ce sai ce inganci bata inganta ba, mutum ya yi shirme, kada ma ya shiga cikin fushin Ubangiji da manyan sallah, to haka ma kada yi. To malam ya ce yahtamilu an yurada fala yusra hina idhin fi salatin inda iqamati salat. Yace tayi abin da ake nufi fala salata shine fala yusra, kada mutum ya fara a yayin da ake tada iqama. Kada ka fara wata sallah a yayin da ladan yake tada iqama. Wannan batu yana ya dan farar da maganar hikima akan wato me yasa ake tada iqama, yadda Imam Nawawi ya ambata a cikin Sharh Sahih Muslim, mujalladi na 5, shafi na 223, ya ce al-hikmatu fihi, hikima a bisa wannan da aka hana mutum ya nafila a wajen masallaci ko a cikin masallaci in dai an tada iqama, ya ce an yatafarraga lil faridati min awwaliha, shi mutum ya shiri wajen shiga sallah ta farilla tun daga farko da shi aka fara. Ba ka zo masallaci da a fara sallah da kai ba, ka shiga wani abu sun yi gaba sun baka. Ka taɓa ganin mutumin da ya zo tasha zai shiga mota, bus ɗin ta tashi sannan ya je ya same ta? Ta tafi, ta tafi. Ko irin jirgin nan, jirgi ya tashi sannan ka zo, kana nan jirgin fa ya zo ya fara tafiya sannan ka ce za ka shiga ciki. Kaga an tafi an ban mutum. To haka wannan fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, fa yashra'u fiha aqaba shuru'il imam. To idan mutum ya makara ko ya shiga nafila aka fara, kaga sai dai ya bi bayan liman, liman ya riga nisa. Yace wal muhafazatu ala mukammilatil faridati aula, mutum ya kula da abin da suke kammala sallah ta farilla, suke cika ta, suke ba da hai'a da siffarta da surarta mai kyau, to lallai shi fa dacewa mutum yayi min at-tashagul bin nafil, akan mutum ya shagalta da wata nafila ta daban. Me ya kawo masallaci? Sallar farilla. Kina sallar raka'atul fajr zaka iya a daki, tun zai a ɗakin sa, zai a falon sa, zai a tsakar gidansa. Amma me kaka masallaci? Sallar farilla. To ka ba komai ka kula da sallar farilla. Daga cikin fa'idar wasu malamai suke faɗa cewa zai hana mutum an yi tashattata zihnu, hankalinsa da zuciyarsa su watsu. Mutum zai sallar raka'atul fajr a cikin gaggawa, Allahu akbar, kada liman ya sallame, kada liman ya ruku. Yasa kana kabbara liman ya kabbara sai kanta maka inna alaina, kan ka sallame ya idar da sallah. To babu laifi akwai wanda suke jira a wannan shigo, babu kyau. Mutum ya tahakkumi, ya shiga ya control ɗin tsarin sallah ta Ubangiji, tsarin ibada ta Ubangiji. Ba a so mutum ya sa san zuciyarsa da dabararsa. Sai ka jira liman wace sura zai, ka jira har liman ya kabbara, ya karanta Fatiha, har ya shiru, har ya fara sura. In ka ji sura ce mai tsawo, sai ka jira raka'a guda biyu. Wannan babu. Sannan yake cewa da mutum ya san ladan da yake a cikin kabbara harama da ya ta walau habuwa, ko da jin ciki rubuta ciki irin tafiyar miciji haka mutum zai tawo da gidansa, to ladan da yake cikin kabbara harama. An samu da cikin salaf magabata na kwada akwai wanda yake shi shekara 40 kabbara harama ba ta wuce shi ba. Kabbara harama ta wuce shi. Muka a wannan zamanin sai ka je da kamatin sallah sai ka to. Shagulgulan duniya sun sa mun manta da shagulgulan lahira. Allah ka mana afuwa. Sannan yin nafila liman na sallah tashwishi ne da waswasa da waswasi. Ana liman ya kabbara Sai na zo ni na fara nafila ta. Wanda ya shigo gani ya ce, "Ah, kaga wani kuma jahili wanda ya san wannan karatun me yake yi haka?" Zai shigo sallar yana tunanin wancan jahili mai san karatun la salata illa maktuba ba, ka sa masa waswasi. Kuma sannan yana kawar da mai haɗin kai. Bacin sallar salatul jama'a a tafi tare, haɗin kai, unity. Duk lokacin da mutum ya bauɗe zai sallarsa, ya raba unity, ya raba haɗin kai. Fa inna yadullahi ma'al jama'a. Duk cewa hadisin bai inganta ba, amma man shadda shadda fi nar, ma'anarsa ta inganta. Inna ma ta'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Kura tana cin dabbar da ta tafi nesa tana kiwo. Da a ce dabba tana cikin sauran dabbobi, kura ba ta cinye ta ba. To haka mutumin da ya bauɗe ya tafi tsarin na addininsa, yana ganin shi wannan shine daidai, to mutum zai faɗa cikin inda ba su. Allah ya mana afuwa. Imam al-Iraqi ya ɗora a cikin wannan batu. Sannan daga cikin fa'idar har ila yau, adamu tuma'anina, babu tuma'anina. Idan ya kasance shi mutumin da yake raka'atul fajr ya daga muryarsa ana dan jin karatun surarsa, kaga zai jawo liman da mamu rashin nutsuwa. Shi ko wannan waye shi? Allahu akbar, an ji kabbar har ko ba a cikin sahu ba, wane ne wancan daga baya? Duk wannan distraction din ba a so. Imam al-Iraqi ya ce wa yahtamilu an yurada, zai iya kuma abin da ake nufi, fala yashghalu bi salatin, kar mutum ya shagala da wata sallah, fala salata, kar ka shagalta da wata sallah. Wa in kana qad shara'a fiha, ko da mutum ya shiga ya fara wannan sallar qabla al-iqama, kafin a tada iqama. Wato mutum ya zo masallaci liman bai zo, sai fara katal fajr, yana kan da Fatiha da sura, sai liman ya shigo, sai aka fara tada iqama. Me ya kamata yi? Yace bal yaqta'aha al-musalli, mai sallar nan ya yanki, li idraki fadilati at-tahrim, at-tahrim kenan. Lalle mutum dan ya yanke sallar dan ya samu fallar faɗin kabbara harama Allahu akbar ta dalili. Aw annaha tabtulu bi nafsiha, ko kuma sallar mata ta ruguje gaba ki ɗaya, saboda maganar sai ake nufi. Fala salata, ai ba inganci, tunda ba inganci ta ruguje. Kan mutum ne ya sallah ba alwala, babu sallah. Mutum ya sallah a filin da yake maghsub, da ce akwai sabanin mutane a kai, wasu malamai suna gani arzul maksuba, ƙasar da aka sace, ko kuma ƙasar gairu tahira, ko tufafinsa akwai najasa da bai halatta ya sallah, babu sallah. Ko mutum ya fara sallah ya manta bai kabbar harama ba, babu sallah. Malaci tabtulu bi nafsiha, da kanta za ta warware, ba buƙatar sai kai sallama. Yasa rashin fiqhu ne idan liman alwar sakare ya cimbu assalamu alaikum, wani assalamu alaikum ta kare tuntuni. Malai ce wa illam yaqta'aha al-musalli, ta warware ko da misallan ma bai warware ta ba. Yace yahtamil kullu min al-amrayn, ya ce duk wannan ma'ana guda biyu za ta iya wa. Sai ya ce wa qad balagha ahlu zahiriyya, su da zahiriyya su Ibn Hazm sun mubalaga, wato sun isa matuƙa wajen kausasa batu, kausasa hukunci akan mutumin da yake wannan sallah. Malaika wannan batu a cikin Muhalla, inda Ibn Hazm ya faɗa, mujallal 3 shafi na 112 zuwa 113. Qalu, suka ce idza dakhala fi rak'atayil fajr, idan mutum ya fara rak'atayil fajr aw ghayrihima, ko kuma wasu sallar kamar tahiyatul masjid ya fara min an-nawafil, daga cikin nafilfili, wa uqimat salatul farida, yana cikin nafilan nan sai aka tada iqama ta sallah ta farilla, ya ce batalat ar-rak'atan, nafilfilin da yake guda biyu nan sun ruguje, sun ɓaci. Wala fa'idata lahu fi an yusallima minhuma, ya ce ba ma fa'ida mutum ya ce zai sallama assalamu alaikum, ya samu ba ma fa'ida. Walau lam yabqa alaihi minhuma ghairu salam, to nan ne ake cewa sun yi mubalaga, sun isa matuƙa. Alga misali, mutum ya zo masallaci liman bai zo ba, ba ta da iqama, sai fara rakatul fajr, ya raka ta farko, ya ta biyu, ya zuwa guda biyu, ya shiga tahiyya, yana tashahhudi, sai liman ya shigo, sai aka fara ta da sallah. Yace suka ce walam yabqa alaihi minhum wa ghairu salam, sai kan ya gama komai, ba abin da nake ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, minti nawa zai? Ba zai minti ba. Sakan nawa zai yi? In yayi biyar ma an yi sa assalamu alaikum, kaga sakan biyu. Yace bal yadkhulu kama huwa bi ibtida'il takbir, ya ce kawai mutum ya shiga cikin sallar nan da aka fara kabbar haram sai salatul farida, a sallar ta farilla.
Fa idza atamma al-farida, dan aka idar da sallar farilla nan, fa in sha'a raka'ahuma, in ya ga dama sai zo ya sake sallar raka'atul fajr ɗin nan, wa in sha'a lam yarka'ahuma, in ya ga dama kuma sai sallaci su. To inda suka ce ko da mutum na tahiyya kawai sallama ta rage masa, sallar ta ɓaci. Shi da wasu malamai suka gani a Allah na tuba, kafin ladan ya gama Allahu akbar Allahu akbar kace assalamu alaikum, a bar shi ya ƙarasa. To idan mutum ya ɗauki wannan ya yi raka guda biyu, sannan ladan liman ya zo aka ba ta da kama kana tahiya, to yi sauri kai sallama, ka samu kayanka, sai ka samu liman insha Allah. Kala ya ce wa hadha ghuluwun, suka ce wannan wato tsanani ne, guluwi ne, tsananin yayi yawa, minhum, daga wajen zahiri, fi suratin ma idza lam yabqa alaihi ghairu salam. Yace a yanayin da in ya kasance mutum ya gama komai, ya yi tahiyya, ya yi salatin annabi, ya kawo addu'o'insa, mai rage? Sallama. Suka ce wannan ya tsauri. Yace falaita shi'ri, ya ce da ma a ce ayyuhuma atwalu zamanan, muddata salami aw muddata iqamati salam. Yace wannan lokaci ne fi tsawo, muddan lokacin da zaka ce assalamu alaikum ko lokacin da za a tada iqama, wannan ne fi tsawo? Kaga lokacin da za a yi tada iqama ya fi tsawo. Yau yana ganin shi ma bai kamata a haka ba. Bal yumkinuhu an yatahayya ba'da zalik, ba'da salam. Yace zai iya shiri, jira liman a kabbar harama a shiga da shi, li tahsili akmal al ahwali, dan ya samu cikakken yanayi, fi iqtida'i, wajen kwaikwayo, qabla tamamil iqama, kafin ladan ya gama iqamarsa. Wannan batu yana da kyau. Malam ya ce qala al allamatu Mubarak Furi, Mubarak Furi yake faɗa, wanda ya sharhin Tuhfat al-Ahwazi na Sunan Imam Tirmidhi, to ya faɗa a cikin Mirqatu al-Mafatih wa sharhi Mushkat al-Masabih, wanda taba Hindiya ce, mujallal shafi na 71. Yace ar-rajih indi, ya ce kauli mafi inganci a wajena, an yaqta inda al-iqama, mutum ya fara sallar sa raka'a raka'a ɗaya, raka'a biyu, liman ya zo da dai fara ta da iqama, to an yaqta'aha, lallai ya yanke sallar nan inda al-iqama, in baqat alaihi raka'a, ya kasance saura raka'a ya raka'a ɗaya sai ladan yayi ya ta da iqama, to yanke. Fa inna aqalla salati raka'a, ya ce saboda mafi ƙarancin sallah shine raka'a ɗaya, afwan. Yace wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce la salata ba'da al-iqamati illa al-maktuba, babu wata sallah bacin an tada iqama sai sallar take ta farilla. Fala yajuzu lahu an yusalli raka'atan ba'da al-iqama, to lalle idan an gama iqaman nan bai halatta kawo ta raka'a ba. Wa amma idza uqimat as-salatu wa fil sajdati, amma idan aka tara sallah mutum na cikin sujuda aw tashahhud kuna cikin tahiyya, fala ba'sa law lam yaqta'ha, ya ce babu laifi ko da mutumin nan bai yanke sallar ba, li'annahu la yasduqu alaihi annahu salla salatan. Yace saboda idan mutum yana cikin tahiya ko na cikin sujuda ba a ce masa sallah yake ba, ko yayi wata sallah cikakkiya. Li'annahu la yasduqu alaihi annahu salla salatan ay raka'atan ba'da al-iqama, ko da mutum na tahiya ko na tashahhudi sannan ana ta da iqama, ba za ka tuhume shi ba ka ce ne ana ta da iqama kai kana raka'a, saboda sujuda ba raka'a bace, tahiyya ba raka'a bace, ya riga ya gama raka'o'i, haka ba abin da za ka kama shi da shi. Wannan ra'ayin Allama Mubarak Furi akan wannan matsala. Malam ya ce na'am, qala Sheikh Abu Hamid min Shafi'iyya, Abu Hamid cikin Shafi'iyya yake faɗa, ka duba Al-Muhazzab mujallal shafi na 312, ka duba Majmu' na Imam An-Nawawi mujallal na shafi na 104, kace innal afdala, abin da ya falala, khurujuhu min an-nafila. Hadu malamai sun hadu, kawai ka fitar daga cikin nafilan. Idza addahu itmamuha ila fawati fadilati at-tahrim, muddin yin nafilan nan zai sa mutum ya rasa fadilatu at-tahrim, samun falala takabbara haram. Wa hadha wadihun, ya ce wannan kuma a fili yake, mutum ya sani, ya san abin da zai ya rasa takabbara harama, ya san abin da kuma zai ya riske ta. Intaha kalamuhu, magana sa wato Abu Hamid a nan ta gare. Qawlu, faɗin sa, illa al-maktuba, sai wacce aka farlanta, tace al-alif wal lam laysat li umum al-maktubat, Kace abin da ake nufi al-maktuba, kada duk sallar da take Allah ya farlanta ta, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. A'a, wa innama hiya raji'atun ila salati allati uqimat. Kaje al-maktuba wacce aka farlanta ka sallar da aka tada iqamarta, saboda kowace sallah akwai iqamarta. Ba zai ka tada iqama ɗaya ba ka ce ka hada yanzu na tada iqama yanzu ta magariba, to in mun zo isha ba sai mun taro saboda mun riga mun tayar da su. A'a, duk da cewa hukuncin mata da iqamar menene shi sunna ce, ya halatta mutum ya sallasa ba tare da ya tada iqama ba. Sallam ya yi haka, ya halatta kai sallah ba tare da ka kira sallah ba, ko da kiran sallah na jama'a ne, kana announce ne za a yi sallah. To idan mutum na daji sahara, wa za ka kirawo? Babu kuwa. Amma idan mutum ya samu fadila, ya samu falala, ya sunna. Malaka ce kazalika fi riwayat Abi Hurairah, haka zuwa cikin riwayar Abi Hurairah, zakara Ibn Albar, Ibn Albar ya faɗa cikin At-Tamhid nasa, mujallal na shafi na 208, amma bi sanadin da'if, da sanadi mai rauni. Wa kama zakara al-musannif fi hadith al-bab, kama yadda nuna littafi ya ambata a cikin hadisin da ya kawo na farko, idza uqimat as-salah fala salata illa al-maktuba. Ruwayar allazi uqimat wacce aka tsayar, wanda bai inganta ba, amma illa al-maktuba ko ya gane me ake nufi, wato alif da lami lil ahdi dhihni, wanda hankalinka yake kai, maktuba hadhi, ba za ka taba maktuba ɗin ka ce waccan ko ta baya, kana ji an tada iqama ta bai ce wannan. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da mu karanta wanda ke magana akan wannan. Sai malai ya kawo hadisi na biyu, shine hadisin Abdullahi dan Malik ibn Buhaina, Allah ya ƙara da a gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, sallam ya ga mutum, wa qad uqimat as-salah, a yayin da an riga an tada sallah, wato an yi tada iqama kenan. To da a ce annabi sallam ya kabbara ba zai ga wani ba, to amma an tada iqama. Amma za mu zo mu ji wanda sai da sallam ya fara sallar sannan shi kuma wani zo fara. To salli raka'atayn, yana sallah raka'a biyu. Falamman sarfa sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya idar da sallar nan, la bihi nas, sai mutane suka kewaye wannan mutum. Ashe kowa ya gane sallam ya tada sallah, to kuka zo kana sallar ka, ko sun ji karatunsa sun gane shi, sai suka ci a kansa, suka kewaye shi. La bi ma'ana iltaffa hawlahu an-nas wa ijtama'u alayhi wa atafu bihi. Fa qala lahu sallam, ya ce masa, as-subu arba'an, sallah asuba ta kuma huɗu ne? Kaga wani gyara ne na hikima ta tambaya. Kace ka wannan shahasha ne, kai baka san sallah asuba raka'a biyu ba ne, a wani gida ake raka'a huɗu a sallah asuba, baka zuwa masallaci, baka san karatu ba, kaza kawai asubu arba'an, sallah asuba ta kuma huɗu. Kace asubu arba'an, sai sake maimaitawa. To yasa daga cikin matsala akan sallar juma'a, za mu yi magana akan sallar juma'a. Shin idan aka yi da sallar juma'a ya halatta kai nafila bayan sallar juma'a? To sabanin malamai a sallam yayi yana idan ji gida yana yi, sannan kuma ya hana a yi sallah bayan sallar juma'a. Sai suka ce ai ya hana ya dan kada wani ya ɗauka sallar juma'a biyu ce ta koma huɗu. To da ya halatta kana sallamewa ana sallar juma'a raka'a biyu ka miƙe zumbar ka kawo guda biyu. To wanda bai gane ba sai ɗauka an yi biyu da kai da liman ka ƙaro biyu, ya san nafila ba ce. To gudun kada a yi wannan, sallam sai ya hana kada a yi raka'a guda biyu. To in za ka yi sai ka raka'a na sai ka huɗu. In za ka yi a masallaci ka huɗu, in ka je gida ka yi biyu. To sai ka zaɓa, in za ka yi a gida ka yi biyu a gida, in kuma za ka yi a masallaci ka yi huɗu. To akwai nafila ta gida. Masu da kasance in ya dawo ya shiga gida yana nafila, duk inda ya dawo yana nafila. Wannan sallah ce mai zaman kanta, kamar yadda muke da sallah ta alfijir, sallah ta tsaki ta gocewar sama, wato rana ta goce daga sama, da kuma sallah bacin rana ta faɗi, magariba, kafin sallar magariba, duk akwai wannan sallolin. Sannan akwai sallah ta shiga gida, ba kan mutum na shiga gida ya ce a ina tuwo yake, a kama masa tuwo, ina fila raka'a. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kuma sannan idan mana ya ce muttafaqun alai, wato hadda ashabu sunan Ahmad, Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah ya rawaito wannan ruwaya. Wa fil bab, a cikin wannan babi wanda suke magana irin wannan hadisi, akwai hadisin Abdullahi bin Sarjis a wajen Imam Muslim a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 67 da kuma hadisi mai lamba 712.
Imam Abi Dawud a cikin sunan ɗinsa hadisi mai lamba 266, haka Imam An-Nasa'i a cikin sunan ɗinsa hadisi mai lamba 868, Ibn Majah a cikin sunan hadisi mai lamba 1152 ya ce wa huwa hadithun sahih. Qala ja'a rajulun, wani mutum ya zo, wani sallam yusalli subh, sallam yana sallah asuba. To ba zai suka ce Imam mutum ya daga murya ne an ji, ko wa sallam daman yana kallo daga baya, sallam daga cikin mu'jizarsa yana kallo daga baya, yana ganin sahabbai, akwai sahabban da idan kabbara sallah sai su dinga haka suna kallon sama. Sai ya kusan mutumin da yake daga kansa ke zulaka idanunsa zuwa sama, idan ya tafi bai dawo, sai suka dawo. To tunda Allah yana sama, kuma sallar mala'iku daga sama suke saukowa, kuma in za ka roƙi addu'a daga sama za a baka, yasa kake haka baka yi haka ba. Za ka haka a zubo maka kenan daga sama za a zubo ko daga ƙasa? Ka san daga sama. Tarujul mala'ikatu ilayhi. Al-uruj shine min al-asfali ila al-a'la, shine uruj. Wanda duk ayoyin da suke tabbatar da cewa lallai Allah a sama yake ba ƙasa yake ba. Idan kuka ce Allah na ko ina da ilimin sa, da ilimin sa. Yanzu a CCTV nan suna kallon mutane. Mu ne da babu da ban waye ba, babu nefa, babu abubuwa. Amma duk da suke CCTV nan suna kallon mutane, suna tafi din maganar mutane. Ɗan adam ma yawan na a wayan mutum ana jin maganarsa. Ɗan adam ma ya zama ya tare da kai yana nesa, ballantana Allah da ya halitta. Ballantana Allah da ya halitta. Girikawa suka nuna halittar mutane akan teburi, ga sarki, ga baduku, ga mai kuɗi, ga jahili, ga kaza, suka yi duniyar su a ƙasa suna kallon su. In suna so mutum ya dankwafe a rayuwa sai su kwantar da gawa ko kuma statue ɗinsa, gunkinsa. In suna so kuma ya miƙe ya ƙarfi sai su ɗaga gawarsa, wannan statue. Girkawa suka yi wannan tare. Sai kuma a musulunci ka ce Allah yana ko ina, Allah baya sama. Wannan katon jahilci. Allah shirye su. Saboda haka muna lokaci ko ci gaba saura biyu, to na ba mu ƙara shi wannan. Saboda haka sallam yana sallah sai mutum ya shigo masallaci ya sallar subh, yana sallah asuba. Fa salla raka'atayn, sai raka'a guda biyu qabla an yadkhula fi salah. Shi wani bawan Allah ya raka'a guda biyu kafin ya shiga ya ji wannan ma'aikin sallam cikin sallah asuba. Falamma sarfa sallam ayi sallam ya idar da sallah asuba, qala lahu, sai ce masa ya fulan, ya wani. Ba a ga mana sunansa ba, ya fulan. Daga cikin sirrin sahabbai ba sa faɗin, ba suka faɗin sunan mutum ba in yi kuskure. Ba a faɗin sunan mutum in yi kuskure. In ya zo ya shirme ya yi wani abu, ba a faɗin sunansa. Amma idan abin kirki ya zo da shi sai a faɗi sunansa. Bi ayyi salataika i'tadat. Wace sallah daga cikin sallolin guda biyu wacce ce kake amfani da ita, kai kuke so Allah baka ladan sallah asuba da ita? Wacce ce kai ta dan niyyar sallah asuba, wacce kai guda biyu a can ko wacce ka shiga cikin mu? Billati sallaita wahdak, wacce kai sallah kai kadai, aw billati sallaita ma'ana, wacce kai sallah tare da mu? Kaga wannan tambaya ce ita ma mutum ya amfani da hankalinsa. Ya zo a cikin ruwayar Ibn Abbas a wajen Abi Dawud at-Tayalisi, hadisi mai lamba 2376, kala ya ce kuntu usalli, na kasance ina sallah, wa akhadha al-mu'adhdhin fil iqama, sai ladan ya fara tada iqama, wa jazabani ila sallah, annabi ma da kansa jazabani ke jawo ni, wa qala atusalli as-subha arba'an, zaka yi sallah asuba raka'a huɗu? A sallah ya san ba huɗu zai ba, amma dan ya nuna masa kada yi, saboda in yayi wani da ɗauka sallah asuba huɗu shi. Wannan malaka rawahu aidan Imam al-Baihaqi, Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan Kubra mujallal shafi na 482, Imam al-Bazzar a cikin Musnad ɗinsa hadisi mai lamba 518, Abu Ya'la a cikin Musnad hadisi mai lamba 2575, Ibn Hibban a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 469, haka Imam Hakim a cikin Mustadrak mujallal shafi na 307, Imam Hakim ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne ala sharti Muslim, ala shartin Muslim, wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi masa muwafaqa. Wa qala, ya ce innahu ala sharti shaykhain wa Tabarani, Imam at-Tabarani cikin Mu'jam al-Kabir juz'i na 11 hadisi mai lamba 11227. Haka za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora sati mai zuwa akan wayannan hadisan.
Sannan mu ci gaba da hadisin da ke kan wannan babu insha Allah. Zan tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai na alaikum salam.
Ya shiga aikin ko kuma nan ma bai yi da sallar ba tana kan ya hukunci.
Wannan hukunci yana kansa ne. Hukuncin akan mutumin da yake sallah ba ci an tada iqama. Fala salata, babu sallah. To shin nan kamali nafil kamali ne ko nafil sihha? An kore kamala ce da cika da wato yabanya da daraja ta sallar da kyawunta, ko kuma an goge inganci ne ma babu ita? To wannan mafi inganci an goge ne babu ita, ko akan wannan mutumin kawai. Lallai mutumin da liman, in na fahimci tambayar ka, aka tada sallah sannan kuma yana nafila, ko kabbara kafin, ko kuma yana kabbarawa ana tayarwa, to hakika ba shi da sallah, ba shi da wani sallar da yake, kawai ya yanke ta. In ka bar ra'ayin zahiriya kawai ta yanku ta warware kawai, ba sai ka ce salamu alaikum. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam.
Limamin da na ga kafin ya shigo ya yi sallah wani ya shiga ne an tare ka. Da mutum ya gani ya shigo, limamin ya shigo, shi kuma sai ya fita. Limamin ya shigo. Shi kuma an riga an tare ka, shi kuma da wasu ya sake.
Ban gane ba. Shi na ya shiga da farkon?
Mutum ya yi laifi kafin.
Wato ya shiga gonar liman kenan. Aya babban laifi. Ya shiga motar mai kace? Motar liman? To ya shiga motar liman. Wato wani ne kankan ba liman bai so ba zai shiga.
Ya ma shiga an tare ka.
To sai da liman yanzu aka fusata shi, ya ce iqama ma baya santa. Ta sai yake so special. To gaskiya iqama ɗaya ta farko ta yi. Ta yi hali ne ɗan adam mutum da ya fusata tabbas. Amma dai bai kamata ya ce sai an ba sake ba. Abinda malamai suke cewa sai an sake iqama shine idan wani aiki ya afku bai da alaƙa da sallah. Kamar an tara sallah za a yi sallah sai waje ya fara yoyo. Allah kiyaye. Kaga wannan bai da alaƙa da sallah. Ko yara suna wasa a tsaye da su, ko maciji ya shigo, ko wani abu dai zai kautar da mutane daga barin abin da aka tare za a yi. Wasu suka ce sai an sake tada iqama. Wanda suke ganin tada iqaman ma wajiba ce. Wanda suke ganin sunna ce ba matsala. To sai mutum liman ya haƙuri, Allah ba shi haƙuri, ba za a kuma ba. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.